Ranar da aka yi min defense na ƙarshe, aka tabbatar min da na samu nasara komai da komai a Nijar, a ranar na yi registration na PhD. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Muktar Ya'u, wanda aka fi sani da Mai Alluna. Ko an haife ni a unguwar Ciranci, wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. Na taso a ita wannan unguwa ta Ciranci a gaban mahaifina, a gidanmu kenan. Gidanmu dama gida ne na karatu na Alƙur'ani da kuma na ilimi. To sai ya zamana a tarihin rayuwata kusan abin da na fara yi kenan a rayuwata, karatun Alƙur'ani a gaban iyayena. Na fara fita makaranta ta farko ƙaramar hukumar Bunkure a matsayin rani. To sai muka dawo gida muka sake damuna, da rani ya sake zagayowa sai muka sake komawa rani, amma sai muka koma wani gari, ko in ce wata unguwa a cikin jihar Kano, Badawa. Badawa, wanda nan ma muka je muka yi rani a tsangayar Alaramma Malam Garba, shi ma ya rasu. Na ga bai fi ma shekara 2 da rasuwa ba ko ɗaya da wani abu, Allah ya ji kansa. To bayan nan dai mun sake koma Bunkure karo na biyu. Daga nan kuma sai Gwaram ta jihar Jigawa, ita ma mun je na yi mashekari a can, wato mun yi damuna kenan. Sannan kuma ba iya damuna kaɗai ba, mun yi rani. Na dai ɗan daɗe gaskiya a Gwaram ta jihar Jigawa, Gwaram Sabuwa kenan, wanda muka sauka a tsangayar Alaramma Malam Abdulsalam, shi ma dai ya rasu, Allah ya ji kansa. Sannan daga nan mun je Gombe, mun je Gombe tsangayar Gwani Sani, Allah ya ƙara masa lafiya. Sai na fara ɗaukar littattafai, na fara karatu a gaban mahaifina, wato abin da ake kira karatun zaure, irin su Akhdari, Ishmawi, su littattafai na hadisi. To wannan karatun da na fara, akwai ƙanin mahaifiyata, kawuna kenan, Malam Kabiru, sai ya bani shawara, ya ce in shiga makaranta. Akwai wata makaranta da ya yi, ya ce ya kamata in shiga saboda ya ga ina da sha'awar karatun ilimi. To ita makarantar makarantar sakandare ce wanda ake koyar da abin da ya shafi harshen Larabci da addirasatul Islamiyya. To sai bani shawara da in shiga wannan makaranta Izazuddin, tana nan a Goron Dutse. Bayan shekara ta zagayo da karɓar takarda ta, sai na ci gaba da karatu, na yi apply, na nemi wannan makarantar ta Legal. Makarantar almajirai ce dama, kuma makarantar masu kuɗi, tunda kowa za ka ji an ce mafi yawanci za ka ji ana maganar legal. To na shiga wannan makaranta, alhamdulillah, sai na cike Arabic Islamic Education, na karanci wannan course ɗin, na diploma shekara 2. To daga nan sai na ɗan jinkirta da ci gaba da karatu kai tsaye, aka shiga ɓangaren koyarwa haka, tunda dama tun kafin nan ana koyarwa islamiyu haka da kuma na allo ɗin, tunda wannan na gida ne dama dole za ka zo ka yi. To a daidai lokacin da nake koyarwa a wata makaranta, Al-Yaqin Academy, daga cikin makarantun da na koyar, ina cikin wannan makaranta ta Al-Yaqin Academy, makaranta ce ta su Sheikh Malam Dr. Abdallah Gadon Kaya. So akwai principal ɗin makarantar lokacin, Malam Ahmad, sai ya bani shawara cewa akwai wata makaranta da take ƙarƙashin jami'ar Ma'ahadul Khartoum Duwali ta Sudan, suna koyarwa a nan Kano. To sai ya dai yi min hanya akan yi registration in shiga makaranta a lokacin. To sai na yi tasjili, na je na sai form ne, komai dai, digiri ne akan dai Arabic na yi digiri na a wannan makaranta, Arabic education, tunda suna da course Arabic education, sai na zaɓi wannan na yi Digiri na na farko kenan a ita wannan makaranta. Akwai wata makaranta da take ƙarƙashin Jami'ar Ma'ahadul Khartoum Duwali ta Sudan, suna koyarwa a nan Kano. Na yi digiri na a wannan makaranta, Arabic Education. Na samu labarin makarantar jami'a ta Nijar, wato Jami'atul Hajj Mahmud Ka'at Al'alamiya, wato university ce international. Ne apply na nemi wannan makaranta. Daidai wannan lokacin kuma na samu aiki private haka na koyarwa again shi ma da wasu 'yan Sudan da 'yan Misra da suka zo suka buɗe makarantarsu mai suna Kulliyatul Federal Khairiyya, wanda a lokacin bana mantawa mu biyu ne malamai kusan aka fara, malamai dai standard wanda za su zo koyaushe su yi aiki. Akwai ɗaya Shak Ashraf wanda ya zo daga can Misra, sai ni daga nan Kano kenan. Ranar da aka yi min defense na ƙarshe, aka tabbatar min da na samu nasara komai da komai a Nijar, a ranar na yi registration na PhD a jami'ar. To haka dai na kammala karatuna na PhD shi ma a wannan makaranta. Za ka je ka yi bara, ba lalle ka samu ba. Sannan duk sati sai ka je kayo ice, kamar Bunkura, sanda muna Bunkure, tun daga cikin garin Bunkure sai ka je dajin Gafan, wacce tafiya ce mai tsayi sosai. Akwai lokacin da ba zan manta ba, wasu hakan nan kawai suka tare ni, suka dake ni. Na ce, "Me ya faru?" Sai aka ce ai sabida na sauka ne, na yi sauka, na yi sauka Alƙur'ani. So akwai lokacin da ba zan manta ba, sabida yunwa sai dai in tafi bayan gari in je in samu wani ganyen wata bishiyar, wallahi in ci, ciki na ya ɗan ɗago, in sha ruwa. Na yi irin wannan da dama. Lokacin da ina gida kafin na fara fita makaranta, ba da na fara karatun allo, ba abin da nake da buri irin a ce gashi ina satu. Kawai ni in ga ina satu, saboda mai yin satu yana ban sha'awa. To sai gashi na wayi gari na yi satu daidai gwargwado, alhamdulillah. Na je kusan gaban manyan malamai na yi satu. Akwai saukan ma da ba zan manta ba wacce nai gyara wanda ake kira na baki, gyara uku aka yi min a sauka guda, na ƙara wata aka yi min gyara biyu. So alhamdulillah, a fannin Alƙur'ani na samu har na rubuta Alƙur'ani guda biyar. A fannin shiga karatuttuka da ne musamman a gaban mahaifina da ne karatuttuka na ilimi, na samu nasarar samun Alƙur'ani da tafsirinsa da ma'anoninsa, tunda ina ga a yanzu shekara ta kusan 15 da fara yin tafsirin Alƙur'ani.
Duk wanda ya yi imani, Ƙur'ani na shi ne. Ka ɗan kwatanta da waccan kissar watul alaihim na ba'al ladhi atainahu ayatina fansalaka minha. Akwai wanda an bashi ayoyin ya riƙe su, yi aiki da su, kuma ya mutu a haka.
A fannin tafsirin dai na samu nasarar yin translation na Alƙur'ani daga farko har ƙarshe. Na yi translation ɗin Ƙur'ani, wato fassara kenan, daga Hausa izuwa, daga Larabci izuwa Hausa, audio. Na yi shi a tsarin karantawa kamar a ja baki a fassara, amma ni ne zan karanta kuma ni ne zan fassara. Ina ga shekara ɗaya da rabi ko wani abu makamancin haka aka yi launching ɗinsa, aka ƙaddamar da shi. Na so a ce na matsa sosai a ɓangaren ilmul qira'at.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفي. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتيك حديث موسى إذ رئي نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدي. فلما أتيها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوي. وأنا اخترناك فاستمع لما يوحي. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزي كل نفس بما تسعي.